Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. A duba da cewa yanzu kam an riga an fara murza wasanni a gasar cin kofin Euro, gasar cin kofin nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Za mu dubi musamman karawar da aka yi na buɗe wannan gasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus da kuma ƙasar Scotland, inda ƙungiyar ta ƙasar Jamus ta yi dukan wani kama tare da caskan shinkafa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Scotland har da ci 5-1. Da za mu dubi wannan wasa tare da sauran wasanni da ke tafe, musamman karawar da za a ranar Asabar, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya tare da mashahurin ɗan wasan Lamine Yamal za su shiga fagen daga a wannan gasa, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya mai wato riƙe da kambun wannan gasa za ta fara murza leda a wannan gasa na cin kofin Euro. Ko shakka babu za mu dubi waɗannan jerin wasanni da yardar Allah a cikin wannan tattaunawa. Akwai rahotanni daga Manchester United kan ɗan wasa John Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da suke zawarci. Muna ɗauke da bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita ma a yunkurin da take na inganta tawaga. Akwai bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Alphonso Davies da ƙungiyar. Kazalika muna ɗauke da bayanai daga sansanin Barcelona, shirin Hansi Flick na tunkarar sabuwar kakan wasa, har ma City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool duka ba a bar su a baya ba. Muna ɗauke da bayanai daga waɗannan jerin ƙungiyoyi baki ɗaya. Amma kafin mu dangana waɗannan jerin ƙungiyoyi, tun da an riga an buɗe kasuwar musanyar 'yan wasa a hukumance, to kafin sannan dole mu dubi gasar cin kofin Euro, inda a nan ne ake toya waina a daidai wannan gabar, tunda ba an riga an buɗe fafata wasanni a wannan gasa na cin kofin nahiyar Turai. Ƙasar Jamus kawai ta shiga filin wasa ne, ta ɗaure takalmi ne kawai sun shiga sun yi bikin buɗe wannan gasa, kamar yadda aka yi biki a wato farkon wannan wasa da suka murza tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Scotland. Bikin ne ba su tsaya da shi ba, kawai suka ci gaba akan ƙungiyar tun da daga fara wasan kafin a ji ko ina ma Florian Wirtz da Jamal Musiala suka riga suka zura ƙwallaye ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ɗin ta riga ta shiga gaba a wannan wasa. Ba wani dogon bayani ba ne kawai fara a wannan wasa, kawai ƙasar Jamus ne ta fito ta washe kafa da ƙungiyar ta Scotland. Na yi tsammanin Scotland na iya ba da abin da ya faka gaskiya a wannan wasa, amma sai dai sun shammaci ne saboda sun ba da kunya. Ƙasar Jamus ɗin tana ɗauke da 'yan wasa masu nagarta kamar da muka ka bayanai. Na ga Saje Fulka yana mun gyara ina cewar ƙasar wato Faransa a maimakon ƙasar Jamus. To ƙasar Jamus ne masu masaukin baki a wannan gasa. Ban san me yasa ƙasar Faransa yake bin baki na ba, amma Jamus ne nake so in ci a wancan faifan bidiyon. Kuma idan ka lura a wannan faifan bidiyo da na yi ina magana zaka ga na ɓace. Kwarai ko da gaske wuta aka ɗauke, abubuwa suka ɗauke gaba ɗaya. To ina ƙoƙarin da za a shirya kaina ne in ci gaba da ka bayanan ba tare da wani tangarɗa da wani abu ba, shi yasa ina ga wannan kuskure faru. Amma dai bayani guda ɗaya shine ƙasar Jamus ne ita ce mai masaukin baki, ita ta kama ƙasar Scotland ta kuma ba ta wahala tare da ba ta ruwa a wannan karawa da suka yi har da ci 5-1 a wannan wasa da suka murza ƙwarai da gaske. Ƙasar Jamus ɗin kamar yadda na faɗa kawai ta fito wannan wasa ne ta washe kafa, ta warware ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Scotland, sun ba su ruwa da kyau. Yanayin irin ƙwallon da suka buga ma kasancewar akwai bambanci tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ka kalli irin 'yan wasan ƙasar Jamus ɗin mana, mun riga mun lissafo su ai, wanda muke tsammanin za su taka rawar gani, musamman Jamal Musiala da shi Florian Wirtz da Toni Kroos, wanda a wannan wasa ya ba da ƙwallo fasin da ya bayar guda 100 da wato uku ne a wannan wasa. 102 sun isa saƙo yadda ake buƙata a wannan karawa da suka yi. Ka duba irin nagarta da kuma iyawa da yake da shi, wanda duka ƙasar Scotland ba wani ɗan wasa da zaka iya gani ka ce yana ɗauke da irin wannan nagarta. Ka kalli su Nicolas Füllkrug a cikin togar ƙungiyar, ga su Emre Can na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, wanda shi ma ya shiga wannan wasa ya ba da tasa gudunmawar ko shakka babu. Ƙasar Jamus ta riga ta samu abin da take buƙata, ƙasar Jamus ta samu ta taka rawar da take buƙata a daidai wannan lokaci, inda fa tabbas kwalliya ta biya mata kuɗin sabulu. Manyan jerin 'yan wasan da sun taka mata rawar da ya dace a wannan gasa sun kuma ceci ƙungiyar, har ma da Kai Havertz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal su zo ne mana su ce ban kira ɗan wasan su ba. Shi ma yayi ƙoƙari ya zura ƙwallo a bugun da kasi mai tsaron gida ko shakka babu. Bayani guda ɗaya shine irin waɗannan gasanni yawanci fara su da taka rawar gani ba shi ke nufin cewa ƙungiya za ta ci gaba da yin haka a lokacin da ake murza wannan gasa ba. Amma na ƙasar Jamus ɗin da alama za su ɗauki lokaci suna taka irin wannan rawa a wannan gasa, musamman idan kai la'akari da nagartan 'yan wasan su. Bari ne mu jira mu gani, gasa a gaban magoya bayan su, ƙasar su ce, suna da cikakken goyon baya. Za su ba mara kunya ne ko za su ba da kunya? Shine abin da za mu jira mu gani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ɗin wanda take ɗauke da irin waɗannan mashahuran 'yan wasa. A ranar Lahadi kamar da na faɗa akwai jerin wasanni da za a murza, inda tun da misalin ƙarfe 2 ƙasar Hungary za ta karɓi bakuncin ko za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Switzerland. Wasannin ranar Lahadi Kazalika ƙasar Spaniya da misalin ƙarfe 5 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Croatia kamar da kake gani, ka kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Italiya ƙarfe 8 za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Albania, inda a rukunin ba nan ne za a shiga fafata wasa mai ɗauke da ƙasar Spaniya, ƙasar Croatia, ƙasar Italiya da kuma ƙasar Albania a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya wasan da za su murza a wannan karawa da za su yi da ƙasar Croatia da misalin ƙarfe wato 5 za su murza wannan wasa ko shakka babu kamar yadda faɗa. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya idan ka kalle su, kasancewar 'yan wasa ne matasa masu nagarta da iya ƙwallo, amma abin da yake damuna da su shine babu wannan takamaiman gogewa da muke buƙatar samu a cikin tawaga, musamman idan ta shirya tunkaran irin waɗannan gasanni. Misali gasar cin kofin duniya, kaga yadda suka taka iya irin rawar da za su iya takawa. An zo matakin da ake buƙatar gogewan 'yan wasa ya fito yi magana, amma ba su da waɗannan gogaggun 'yan wasa. Don a wannan lokaci ko Sergio Busquets ya nuna gazawa a wannan kai. Ya nuna gazawa a wannan lokaci da ake buƙatar wani ɗan wasa ya zo takarwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Sifaniya a wannan lokaci da suke buƙatar wani ɗan wasa da zai shigo nuna iyakar iyawansa. Kwarai ku da gaske gogewan shine matsalan wannan tawaga. In ka kalli 'yan wasa irin su Lamine Yamal shekararsa 16, ka kalli Pedri wanda shi ma matashi ne yanzu yake fara harkar ƙwallon duk da cewar babu Gavi, ga su Nico Williams ɗin duka a cikin tawagar matasan 'yan wasa ne masu ƙarancin shekaru wanda suka iya ƙwallo ko shakka babu, amma wannan gogewa shine abin da babu. Rodri yana nan jan wuya ne shi duk a lokacin da wata ƙungiya ta same shi a tsakiyar fili, kasancewar dole taka rawa. Dan ɗan wasan mahimmancinsa kamar yadda ka san shi a Manchester City haka yake da mahimmanci a cikin wannan tawaga ta ƙasar Spaniya. Shine abin da zaka duba ka gani, amma matsalan shine shi kadai bai isa ya ɗauki waɗannan matasan 'yan wasa ya kai su ga inda ba su yi tsammani ba. Alvaro Morata shi ma yana nan a cikin wannan tawaga. Kwarai ko da gaske duka tsoffin 'yan wasa ne wanda sun kwana biyu a harkar, amma dai bari mu jira mu gani. Akwai Jose Luma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Dani Carvajal duka suna cikin tawagar ƙungiyar ta ƙasar Spaniya, amma matasan 'yan wasan sun fi yawa har da ɗan shekara 16. Kuma Yamal ɗin nan ko an ci ko an so shine zai zama mashahuri kuma fitaccen ɗan wasa a cikin wannan tawaga wanda zai cici ƙungiyar a lokutan da suke buƙatar cito. Don ko a wasanninsa na sada zumunta guda biyu da suka murza, Yamal ɗin nan shine ya tallafa suka zura ƙwallaye biyar biyar a duka waɗannan wasanni, musamman wasan sada zumunta da na ƙarshe da suka fafata, wanda kaga tallafin zura ƙwallo guda biyu da ya bayar da aka cire shi a wasan gaba ɗaya filin sai da kowa suka tashi suna tafa masa, saboda ɗan wasan an san ɗan wasa ne mai nagarta. Kwarai da gaske mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya Luis de la Fuente shine za mu jira mu ga irin rawar da zai shirya wannan tawaga tasu ta taka. Dan fa gaskiya ana tsammanin abubuwa da yawa daga gare shi a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya. A ɓangaren Croatia ma ba a barta a baya ba, dan ita tawagar 'yan wasan ƙasar Croatia irin waɗannan gasanni suna iya ƙoƙarin su ya zama na cewa a ƙarshe sun samu sun kai kansu ga matakin da ake buƙatar ƙungiya ta samu kanta. Wala Allah wasan kusa da na ƙarshe ko wasan dab da na kusa da na ƙarshe ko wasan ƙarshe sun iya buga wasannin kofuna. Shine daɗi na da wannan ƙungiya ta ƙasar wato Croatia a daidai wannan lokaci. Su Luka Modric suna da gogewa kan ya wuce duk inda kake tunani. Su Mateo Kovacic na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City duka suna cikin wannan tawaga. Kwarai ku da gaske. Amma bari mu jira mu ga fafutukar su yadda za ta kasance, tawagar 'yan wasa masu nagarta da gogewa da kuma tawagar matasan 'yan wasa wanda suke farfadowa suke shiga harkar ƙwallon kafa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya. Idan ka dubi lissafin yadda yake. Ko mai laya an ce masa ya kiyaye mai zamani, in ji wanda suka iya Hausa. Mai laya ya kiyaye mai zamani, amma wani lokaci mai layan fa idan a harkar ƙwallon kafa ne yana nuna mai zamani cewa yanzu ya fara harkar. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a wannan wasa da zai gudana da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. A gefe guda ita ma da misalin ƙarfe 8 ƙasar Italiya za ta ɓarje gumi da abokiyar karawanta, wanda ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ta kasance ita ne mai riƙe da Italiya kai abuwa, ta kasance ita ne mai riƙe da kambun wannan gasa na cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. To kaga ko lissafin dogo ne yanzu a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar ta Italiya, saboda ƙasar Italiya tun da ta lashe wannan gasa na cin kofin Euro ya zuwa yanzu babu wani ci gaba da tawagar 'yan wasan ƙungiyar suka samu takamaimai da zaka gani ka ce eh za su kai ga matakin da ake buƙata a wannan gasa ko za su kare kambunsu. Sai rasa tikitin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, Aka yi ta fafutuka tashi faɗi yau daban na gobe daban. A ƙarshe aka zo ma aka sallan mai horaswa wanda ya lashe wannan kofi, wato mai horaswa Roberto Mancini na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta Italiya. Shi ma aka sallame shi a rasa ake su, to kuma ta waye ake a daidai wannan lokaci? Luciano Spalletti, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, shine kai karɓa aiki a cikin wannan sansani ko shakka babu. Yanzu gashi aiki ya rage gare shi na ganin cewa ya tallafa wannan ƙungiya ta tsira da mutuncinta ta kuma lashe wannan gasa ko shakka babu idan ka dubi wannan lissafi yanda yake. Amma fa babu yanda za a yi kai maganan kare kambunka a wani gasa idan har baka da tawagar 'yan wasa wanda take ɗauke da lamba 9 na azo a gani wanda zai taka ƙungiyar ka irin rawar da kake buƙata. To matsalan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya kenan a daidai wannan gabar. Maganan 'yan wasan baya kan an riga an kulle ƙofa. Mallam, dan ana maganan jerin 'yan wasa ne daga gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Italiya suna ɗauke da su. Akwai Bastoni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan wanda yana cikin wannan tawaga, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka tallafa ƙungiyar ta tare gidanta ta hana a zira mata ƙwallo cikin wasanni 4 daga 5 na ƙarshe da suka murza kafin tunkaran wannan gasa. Bastoni zai kasance ɗan wasa mai muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya. A tsakiyar fili akwai ɗan wasa Nicolo Barella na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan shi ba, wanda idan ana maganar zira ƙwallaye ne shine ɗan wasan da yafi kowa zira ƙwallo a cikin togar ƙungiyar ta ƙasar wato Italiya idan ka dubi wannan lissafi yadda yake. Bayani shine wannan ya nuna maka cewa ɗan wasan da yafi kowa zira ƙwallo a tsakiyar fili yake, ya tabbatar maka da rashin 'yan wasan gaba wanda za su taka rawar da ake tsammani a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya. Akwai Gianluca Scamacca. Na san 'yan Liverpool za su ce min aradu ba su yadda ba, saboda ya kamata a ce Scamacca yana cikin wannan lissafi tunda sun ga irin rawar da ya taka ya zura ƙwallaye a ragarsu a wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a gasar cin kofin Europa, wanda wannan rawa da ya taka shine ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato ko in ce ƙungiyar ta Atalanta ta dangana wasan ƙarshe na wannan gasa ta kuma lashe wannan gasa na cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. To Scamacca a cikin wasanninsa da ya murza wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya guda 16, ƙwallo ɗaya ne tak da ɗan wasa Gianluca Scamacca na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya. Damuwar shine ba kowa ba ne Liverpool, ƙwarai ko da gaske. Matsalan shine ba kowa ba ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. To kuma gashi yanzu an zo ga matakin da ba ma maganan ƙungiyoyi ake ba, maganan ƙasashe ake. Togar 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Italiya ta fuskanci ƙalubale musamman na ficewar manyan mashahuran 'yan wasanta. Giorgio Chiellini, Leonardo Bonucci duka sun yi adabo da wannan tawaga. Ƙwarai ku da gaske, amma duk da haka akwai ɗan burbuɗin su dai kaɗan da suka rage. Ko gasar cin kofin Euro da suka murza da suka lashe wannan gasa, Gianluca Scamacca yana nan, ko ce Giorgio Chiellini yana nan da Leonardo Bonucci duka suna cikin tawagar. Amma akwai ɗan wasa Federico Chiesa wanda har yanzu yana nan. Chiesa kuma kansa ya mutu gaskiya a kwanakin nan. Ba wanda ma ke labarinsa. Kuɗin fansansa ma fan miliyan 30 da wani abu ne, an rasa ƙungiya guda ɗaya da za ta dangana ta biya Juventus wannan kuɗi ta ɗauke shi domin ta raba ta da alƙaƙai. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Italiya a wannan gasa. Tawagar 'yan wasan baya suke lashe kofi, amma tawagar 'yan wasan gaba su ne suke cin wasanni. An baka da 'yan wasan da za su zira ma ƙwallo akwai matsala, saboda ba zai yiwu ka iya lashe wasanni ba in babu ƙwallo a raga na abokan karawa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Italiya wanda ta tsinci kanta a daidai wannan lokaci a cikin wannan rukuni idan ka duba lissafin yadda yake a cikin sansanin ƙungiyar ta ƙasar Italiya a shirin da suke na tunkarar gasar cin kofin Euro. Kai mu tsallake gasar ta cin kofin Euro mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sauran ƙungiyoyi, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda fa tabbas Barcelona yanzu ya tabbata cewar ƙungiyar ana nan ana miƙa mata ta yin jerin 'yan wasa wanda za ta yi ɗaukar sa akan tubus-tubus, saboda ƙungiyar an bayyana cewar tuni ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis Ayoze Perez, wanda yana cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, aka yi Barcelona ta yi sa domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Ayoze Perez daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Betis. An bayyana cewar kuɗin fansar da ke cikin kontragin ɗan wasa Ayoze Perez ba wasu maƙudan kuɗaɗe ba ne. Ana maganin kuɗi ne euro miliyan 4 Barcelona za ta biya domin ganin cewa ta ɗauke shi. Suna tattaunawa dangane da wannan ɗan wasa a cewar rahotannin, amma wannan ba shi yake nufin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ɗauki wannan ɗan wasa ko tana yarjejeniyar ɗaukansa ba. Ta yi aka musu kuma suna duba na tsanaki akan lamarin.
Kuma abin da yasa suke duba na tsanaki kan lamarin shine dan wasa Ayoze Perez yana iya buga gurbin gefe da gefe a gaba gabaki ɗaya 7 da 11, yana kuma iya buga gurbin lamba 9 a cewar waɗannan bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya mai horos da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ya ɗauki wannan ɗan wasa ya kuma dangana da shi ƙasar Jamus domin ya tallafa ƙungiyarsa domin ganin cewa ta taka rawa a wannan gasa na cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar dai ta Barcelona an bayyana cewa duk da wannan tayi da aka mata, ana ganin cewa ƙungiyar tana sane da dukkan abin da yake faruwa dangane da wannan ɗan wasa, amma ta fi mai da hankali wajen ganin cewa ta ci fano ɗan wasan tsakiya da zai burga mata gurbin lamba 6 da kuma ɗan wasan baya a cewar waɗannan bayanai da suka fito kafin ta mai da hankali kan matakin 'yan wasan gaba a cewar waɗannan rahotanni. Ayoze Perez tun yana Newcastle United muka san shi ƙwarai da gaske, kuma ɗan wasa ne wanda yana iya ƙoƙarin sa tun wancan lokaci. Yanzu ma a cikin ƙungiyar ta wato Real Betis ba a bar shi a baya ba. Idan har ya dan samu a ce zama zai na kankanin lokaci a cikin sansanin Barcelona ya taka mata rawa watakila na kakan wasa guda, za a iya karɓar sa saboda kalubalen da ƙungiyar take fuskanta. Amma bayan kakan wasa ɗaya kamanta ya tafi kawai. Kwarai ku da gaske an bayyana cewar ƙungiyar tana sane da farashin dan wasa wato Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, tunda magana ake ta euro miliyan 50 ko 60 ka afuwan ga duk ƙungiyar da take buƙata. In kana da euro miliyan 50 je ka biya ka ɗauki dan wasa Nico Williams. Barcelona tana tattauna dangane da wannan lamari, shi ma tana sane da dukkan abin da yake zuwa ke dawowa dangane da dan wasa Nico Williams, amma har yanzu ba wani motsi, ba maganar tayi, ba maganar tuntuɓan jami'insa, ba kuma magana da ake a daidai wannan lokaci da cewar ƙungiyar nan da zuwa wani ɗan lokaci za ta kammala cefano ɗan wasa wato Nico Williams domin ya dangana ƙungiyar ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar a ciro ɗan rahotanni. An bayyana cewar duk wani abu da ake buƙatar sani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona yanzu Hansi Flick ya sani, saboda yayi ganawa na kwana 5 tare da daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wato Deco. Ƙwarai kwa da gaske sun yi ganawa na musamman kamar da ka sani bayan danganawarsa ƙasar Spaniya, kuma sun kammala wannan ganawa inda ya ɗauki jakarsa ya dangana ƙasar Jamus domin ya ƙara wani hutu kafin kuma ya dawo ci gaba da fafutuka a cikin sansanin ƙungiyar. Ina ga ya koma ƙasarsa ne kawai domin ya ci gaba da bibiyan wasanni a gasar cin kofin Euro. Shine abin da yi. Amma a wannan minti abin da zan gama shine tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana buƙatar aiki fiye da kwana 5. Ya kamata ya sake dawowa bayan kwana 2 ne idan ya hutun ƙarshen mako ya ɗan kalli wasanni a gasar cin kofin Euro ya haƙura ya koma a ci gaba da wannan ganawa, a ci gaba da neman mafita wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, saboda fa suna matuƙar buƙatar mafita. Ba Nico Williams kaɗai ake buƙata ba a cikin wannan tawaga, ba ɗan wasa wato da aka bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona tana zauci ba a wannan minti Angelo Stiller, wanda aka bayyana cewar ɗan wasa ne da ya kasance yana taka rawar gani a cikin irin salon da mai horoswa Hansi Flick yake amfani da shi kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. To kaji shi ma magana ake ta kusan euro miliyan 30 idan har ƙungiyar tana buƙatar ɗauka. Ba a nan tattaunawar Hansi Flick ta ƙare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona wa yake buƙata ko wa yake son sallama ko kuma shin wane ne da wane ne za su ajiye ƙungiyar ba. Dan an bayyana cewar shi da Deco sun riga sun shiga tattaunawar cewa dan wasa Julius Kounde lokaci ya da zai daina buga gurbin lamba 2 a cikin tawagar ƙungiyar ta Barcelona ya koma buga gurbin tsakiya ɓangaren tsaron baya a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona kamar da waɗannan bayanai suka nuna a cikin rahotanni. Julius Kounde tabbas dan wasa ne wanda ko shakka babu da Xavi Hernandez ya da shi kuma buga gurbinsa ta ɓangaren tsakiya ta wajen tsaron baya ya fi taka rawar gani gaskiya. Ko a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ma da ya je gasar cin kofin duniya da ya buga wannan gurbi na lamba 2 mun ga da a ƙarshe dinga kiran ruwa har a wasan ƙarshe na gasar cin kofin wato ƙwallon ƙafa ta duniya da shi da Usman Dembele suka haɗu suka yi ta tafka kurakuransu. Wani ku da gaske wannan gurbi na ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar ya fi mai rufin asiri ya ci gaba da buga wannan gurbi a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a cewar waɗannan rahotanni da kuma abin da muke gani a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin Barcelona, Hansi Flick da kuma ƙungiyar baki ɗaya, wanda an bayyana cewa Hansi Flick ɗin a wannan minti yana cikin farin ciki kuma ya kagu ya zama da cewar an da kakan wasa ƙungiyarsa ta Barcelona ta fara murza leda, shi ma ya fara ganin togarsa suna taka rawar gani a cewar waɗannan bayanai da suka fito daga sassanin ƙungiyar ashirin da suke duka na tunkaran kakar wasa mai zuwa 2024 zuwa 2025. A sansanin Liverpool, Paul Ince shine ya shawarci tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool ɗin da mahukuntanta baki ɗaya na ganin cewar a shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa su cefano ɗan wasa Pedro Neto na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ko ɗan wasa Muhammad Kudus na ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United.
Ya ba su shawarar su cefano ɗaya daga cikin su domin ganin cewa sun goga kafaɗa da manyan ƙungiya a ƙasar Ingila da kuma adabo da mai horo Jurgen Klopp ne na ganin cewa sun mai da martani. An san cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana nan. Matsalar shine daga ina kuɗin za su fito. Kaga yanzu suna nazarin sabunta kontragin Virgil van Dijk, Mohamed Salah da Trent Alexander-Arnold. In suka yi wannan, ka saka shi a matakin da za a ji ga mataki na gaba idan aka zo ga nazarin cewa shin wane ne da wane ne za a ci funo. Duka idan ka saka wannan a lissafi zaka ga abin ya ja lokaci ya kuma ja kuɗi ƙwarai ku da gaske. Su kuma mahukunta a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool matsalar su guda ɗaya wanda Jurgen Klopp ya gwagwarmaya da wannan shine ba su cika cire kuɗi haka kawai ba. Shi Jurgen Klopp ma an fi saka shi a matakin da sai ya ce fanar kafin ya saya. Dan da kuɗin Philippe Coutinho ya amfani ya sayi su wannan Van Dijk din suka shigo cikin tawagar suka taka wannan tsere da suka taka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, har suna masa tsayar cewar ya tafi sun yi amfani da kuɗin su sun ci gasar cin kofin zakaru. Allah ya rufa mai asiri, shi ma ya je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich yana murza wasa a matsayin aro Barcelona. Ya shiga wasan sa ya zira ƙwallo a ragar Barcelona, kuma ƙungiyar ta Bayern Munich ta je ta lashe wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Amma bari mu jira mu ga Muhammad Kudus ne ko kuma dan wasa Pedro Neto, wato mai horaswa Arne Slot zai ɗauki shawara domin ganin cewa ya ka cikin ƙungiyarsa a daidai wannan lokaci. Na yi maganar ɗan wasa Virgil van Dijk da maganar sabunta kontraginsa. Bayanai sun bayyana cewa mu Al Nassr muna sheshe na wannan ɗan wasa, muna kallon lamarinsa, muna sane da duk abin da yake faruwa, kuma muna nazari na ganin cewa mun ɗauko shi mun mai da shi tawagar mu ya taka mana rawa ko shakka babu. Bari mu jira mu ga lamarin Liverpool da ɗan wasa Virgil van Dijk da kuma Al Nassr, wanda yanzu ya tabbata cewa ita ce ƙungiyar da take zaurci tare da nazari kan wannan ɗan wasa. Shi ma Alisson Becker rahotanni sun tabbatar da cewa mai tsaron ragan baya kallon wata ƙungiya a yankin ƙasar Saudi Arabia a matsayin ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyin da zai iya danganawa domin ya tsare musu raga, musamman a kakar wasa mai zuwa, kamar da rahotanni suke alamtawa kuma suke alakanta shi da wato wannan ƙungiya, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Manchester City ma ba wasu dogin bayanai ba ne. Bayanan da suka fito kawai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Bernardo Silva babu wata ƙungiya da take shirin ɗaukar sa, kuma zai ci gaba da zama a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Pep ne ya shiryo tsiyarsa kuma ta kai bai. Saboda bayanin dama guda ɗaya shine ya za a yi riƙe wannan ɗan wasa ko da yaushe. Ya gamsar da shi kakan wasa biyu a jere da Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG suka yi ta kai hari. Yanzu kuma da ya zama na cewar Pep ɗin ya sadu da saboda ya san ya kori kowa, babu wata ƙungiya da take zawarcin sa, ya yi zaman sa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Dan wasa Bernardo Silva na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, wanda shi ma nan ba da jima ba dai tawagar ƙungiyar ta ƙasar Portugal za su shiga lissafi tare da nazarin buga wasanni a gasar cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. Dangane da gasar cin kofin Euro, Jamal Musiala ya taka rawa a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Scotland. Ya tashi hankalin jama'a, ya wulaƙanta yaran mutane, ya kuma taɓa zare a wannan wasa da suka buga. Na ga magoya bayan Arsenal musamman shafukansu a shafin X suna ta fito da tsaffin bayanai da ke alakanta su da wannan ɗan wasa tun a watan Afrilu da kuma farkon watan Mayu. Na gan suna ta fito da waɗannan bayanai ana cewa ɗan wasan ka iya barin Bayern Munich kaza da kaza da kaza, Manchester City tana kallon sa, magoya bayan suna ƙara shawartar ƙungiyar ta ci shi, Arsenal ma haka waɗannan bayanai suke ta kai kawo tare da tashi faɗi a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi guda biyu dangane da wannan ɗan wasa Jamal Musiala, saboda musamman rawar da ya taka a karawarsu da ƙasar Scotland. To su bayan ɗin ba sa gani ne an gaya muku dan yana irin wannan rawa su ba za su yi yunkuri na ganin sun sabunta contract su ko sun riƙe shi ba. A to shine ne. In dai har yana taka rawan kansu ma su dage su riƙe abin su, duk da cewa akwai takun saka kan makomar dan wasa Alphonso Davies. Bara mu je Madrid ka ji tsayar da ake shukawa kan Alphonso Davies, ina ga maka a wannan minti a daidai wannan lokaci. Amma dai Musiala ya taka rawa ta gani in faɗa a wannan wasa da suka murza ko shakka babu, saboda fa tabbas da alama dai ya ɗauki City wajen ganin cewar ya taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Jamus ɗin baki ɗaya a wannan gasa na cin kofin Euro da ake ci gaba da fafatawa a daidai wannan lokaci a cewar waɗannan rahotanni. Tun da mun yi maganar City mu dangana makwabciyar ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Manchester ƙauye, Manchester su manya su ne ɗin ƙauye. Ya zo yana gaya mu yin ya aure ana bani rago da sauransu kaza kaza kaza, ka ji ba ya shi ma auren dan duniya. Ku rabu da shi da Allah da Annabi manyan nan, ka je ka tsire United a buga ma ganga kawai. Yawa in ka ci gaba da sani a gaba kwanan nan zan kira sai ka je kallon ƙwallo zan sa a buga ma ganga kai ba. Kware ku da gaske. Za mu ce ba mu yadda ba, mu ba mu yadda ba, abin da za mu gaya maka kenan. Sosai ma kuwa. Amma dai bayanan da suke fitowa daga sansanin Manchester United yau kan sun yi abin kai. Cristiano Ronaldo idan baka manta ba bayan dawowarsa na biyu kafin su raba gari da Erik ten Hag a shekara ta 2022, A tattauna da suka yi da Piers Morgan da ya soki ƙungiyar na cewar tun shekara ta 2009 da ya tafi ya bar ƙungiyar ya da ya samu sansanin atisayen ƙungiyar Carrington yadda ya tafi ya bar shi. To yanzu kan Sir Jim Ratcliffe ya ce wannan cin mutuncin ya isa, saboda ya riga ya fito da bayanai wanda an wallafa su a hukumance cewar daga mako mai kamawa Manchester United za su shiga aiki wajen ganin cewar sun zamanantar da wannan filin atisayen su, wato Carrington, kamar da bayanai suka tabbatar. Fam miliyan 50 aka ajiye kawai wannan sansanin ƙungiyar. Yau fam miliyan 50 kacal suka fito da shi, aka ce za a zuba wannan kuɗi a cikin sansanin atisayen ƙungiyar, a cefano kayan aiki na zamani, a kuma zamanantar da wannan ɓangare gabaki ɗaya. Ba fenti za a shafa ba, za a taɓa ko ina da ko ina, sai an taɓa shi wajen ganin cewar an zamanantar da ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Suna so su fara tafiya kan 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 tare da su Manchester City, su Tottenham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal baki ɗaya, wanda suke da kayan atisaye na zamani da kuma wajaje na zamani a cikin sansanin atisayen su kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sir Jim Ratcliffe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba a nan yunkurin sa ya tsaya ba, saboda shi da kansa ya fito ya bayyana cewa bayan duba na tsanaki da suka kan lamarin, suka tuntuɓi jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, sun tabbatar da cewa an samu koma baya ɓangaren ƙungiyar wajen irin wannan abu. To shine abin da yasa suka fito da waɗannan maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 50 suka zuba su a cikin ruwa domin ganin cewa an kar wannan kuɗi a cikin sansanin atisayen ƙungiyar, an kuma saka su, an fito da kayan aiki na zamani an saka musu domin 'yan wasan su ya zama da cewa suna tafiya kan kan da kowane ɓangare a wato ƙasar Ingila kamar da bayanai suka tabbatar. An fa yi abin kai ƙwarai ku da gaske. Tun shekara ta 2009 Cristiano Ronaldo ya tafi ya da samu kayan aiki shekara ta 2022. Sai da Sir Jim Ratcliffe zo shekara ta 2024 za a canja waɗannan kaya. Allah ya kyauta lamarin Manchester United. Kaga ya tabbata cewar Manchester ƙauyen ne su kenan. Sosai, saboda in bayan ƙauye ba zuwa za su ajiye kaya kusan shekara 40. Billahi 40 Cristiano ya zo Manchester tun shekara ta 2004. In haka ne su ne a nan tun 2004 zuwa 2009 da ya tafi. Ya tafi 2009 ya dawo 2022 da ɗaya ya dawo, amma lokacin da ya tattauna a 2022 ya tabbatar da cewa su ne waɗannan kaya. Kaga ana maganar shekara nawa 40 sun fito Manchester ƙauye. Ƙwarai ko da gaske. Aaron Wan-Bissaka dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, an bayyana cewa jerin kungiyoyi daga gasar ajin Premier suna kallon sa. Suna kuma nazari kan lamarinsa. Amma United ta ce idan ba ta yin da ta samu ya gamsar da ita ba za ta ci fana ba. Akwai kungiyoyi daga gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya wanda shi ma bisa kan ƙwallon da yake buga irin nasu ne. Ya tafi can kawai ga ya je ya ci gaba da buga ƙwallon sa, shine rufin asirin sa. Dan dai gaskiya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din tana buƙatar cefanar da irin waɗannan 'yan wasa ta kore su gaba ɗaya domin ganin cewa ta samu sanyi a cikin ranta, ta kuma sani cewar tabbas irin waɗannan 'yan wasa ta raba gari da su, saboda tana buƙatar masu nagarta su shigo wanda za su inganta mata tawaga idan ku dubi wannan lissafi yadda yake. To a daidai lokacin da suke nazarin cefanar da wasu da kuma inganta sassanin atisayen ƙungiyar, muna ta maganan ba kuɗi sosai a United, ba kuɗi sosai a United. Kaga irin abin da Sir Jim Ratcliffe ɗin yake ƙoƙarin yi na zuba kuɗi a sansanin atisayen ƙungiyar shine kaɗai hanyar da zai iya bi ne shigar da kuɗinsa cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Da in ba haka ba, ba zai iya fito da kuɗi daga aljihunsa su zuba a cikin kasuwa su cefane ba, ba a yi. Kuɗaɗen da kuke samu ne a cikin ƙungiyar, kuɗaɗen da ƙungiyar ta samu da kanta su kaɗai ake iya kashewa, kuma su ɗin ba duka ba. Shi yasa ga zaka ji ana cewa suna tsoron kare doka, suna tsoron kare doka. To shi yasa gaba ɗaya cefanen ya ƙare akan shin su waye da waye za a cefanar, sai a ga kuma cin ta ina za a amfani da wannan kuɗi a inganta tawaga. Dan wasa Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ya tabbata cewa a cikin rahotanni daga majiya mai tushe ta yin Manchester United na fam miliyan 35 ya shiga. Wannan rashin kunya ne. Na ga manya na tura maganan albashin sarki sai an riga mun yi maganan wannan da fan 160,000 ba, mun yi maganar su tun a faifan bidiyo na ƙarshe. Amma bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa ta yin United kaji an gaya musu farashin sa fan miliyan 70 ne ba, amma sai suka yi ta yin fan miliyan 35. Wannan tsiya ne, amma dabara ne, na sani dabara ne. Yanzu in sun tashi karawa, in sun kara za su ga Everton din za su ga kamar sun yi wani ƙoƙari ne. Lissafin su ina ga kare akan suna so su saya fan miliyan 50 ne shi yasa. Dan an bayyana cewa United tana da ƙwarin gwiwa 100% a wannan lokaci na cewa za ta kammala ɗaukar ɗan wasa Jarrad Branthwaite kafin watan Yulin shekara 2024 ma. A wannan wata da muke cikin na Yuni, a nan ne United take sa ran cewa za ta kammala dukkan abin da take buƙata domin ganin cewa ta ɗauko ɗan wasa Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ɗin kamar da waɗannan rahotanni suka tabbatar. Dan abubuwa na ƙara ta'azzara malam, suna ƙara yunkuri domin ganin cewa sun inganta tauga, tunda yanzu kam an riga an sha kan maganar mai horaswa Erik ten Hag. Babu wani dogon jawabi da ya rage dangane da makomar wannan mai horaswa, illa iyaka kawai ai cefane ya inganta tawaga tare da sabunta contractinsa kamar da bayanan suka tabbatar.
A United din har yanzu ya tabbata cewar ƙungiyar ta Manchester United tana nazari kan cefano ɗan wasa Ivan Toney. Erik ten Hag yana son Ivan Toney a cewar rahotanni, yana buƙatar sa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United ya zo ya taka masa rawa. Tunda yana da ɗan wasa irin Rasmus Højlund matashi mai ƙarancin shekaru, sai a samu wanda yake da gogewa. Amma rikicin da za a yi da Brentford yanzu shine maganar farashi, dan a nan ne zancen zai kwana gaskiya. Dan Ten Hag ya tabbata cewa a cikin waɗannan rahotanni ana yin duk abin da ya dace, ana duk wasu biye-biye a bayan fage domin ganin cewar ƙungiyar ta Manchester United ta mallaki wannan ɗan wasa a ciro ɗannan bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin idan ka dubi waɗannan lissafi da suke. A Chelsea ba wai magana ya ƙare kan ɗan wasa wato Michael Olise ba ne kaɗai kamar da muka kwana biyu muna faɗa. Duran shi ma akwai lissafi a kansa a daidai wannan gabar. Amma kafin mai bayani kan ɗan wasa Duran, mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine domin ka maka bayanai da suka shafi wannan shago. Saboda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine duk wata matsala da kake fama da shi, in dai matsala ce ta rashin lafiya, ka je wannan shago wani Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewa an baka magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri, magunguna da za su tallafa maka wajen ganin cewa ka murmure dangane da kowane irin cuta a ko ina kuma kake a faɗin duniya. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin Sanemi Aniu, magani da ke ka sauƙi zuriyan kan matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya mallakar waɗannan magunguna, magunguna masu nagarta, musamman ma wannan magani na Mi'aniyu wanda zai tallafa maka matuƙa wajen ganin ciwon ka murmure dangane da kowane irin cuta kake fama da shi a daidai wannan gabar. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya mallakar wannan magani da zai kama sauƙi zuriya, magani ne mai nagarta da ga tasiri ga kuma inganci da amfani. Saboda fa a wannan shago ba a nan suka tsaya ba, akwai maganin su na Red Lion, magani na ƙarfin gaba ko shakka babu, wanda tabbas wannan magani ne da zai baka abin da kake buƙata musamman idan kai namiji ne. Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu dukkan abin da kake buƙata idan har ka dage kai amfani da wannan magani na Red Lion. Tabbas za ka samu abin da kake buƙata, za kuma ka zo ka ci a ƙara ma, saboda fa magani ne mai nagarta ko shakka babu tare da inganci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato hawan jini, wanda magani ne da ke ka sauƙi zuriyan kan matsalan hawan jini. In kana fama da wata matsala ce ta hawan jini, ka je wannan shago ka ce musu tabbas matsalar ka hawan jini ne. In Allah da kai ban kwana da ita daga zaran ka mallaki wannan magani da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar kansa, magani da ke ka sauƙi zuriyan dangane da matsalar cutar kansa. In kana fama da matsalar kansa ne, kana shan wannan magani, magana ya riga da ya kare. Duk da gwagwarmaya da ake na samun maganin kansa a asibitoci, akwai maganin sa na cutar wato koda, wanda in kana fama da matsalar koda ne, kana karɓar wannan magani shikenan sauƙi ya samu da yardan Allah. Ka yi ban kwana da cutar koda gaba ɗaya a rayuwanka da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. In kana fama da matsalar ulcer ne, je ka gaya musu a baka wannan magani. Tabbas ko ni sai ka lalube ni ka gode min, saboda kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya samun waɗannan magunguna, musamman idan ka lalube su akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobin da za ka yi lalubar wannan shago domin ganin cewar ka samu magungunan su masu nagarta tare da tasiri da kuma inganci da amfani ko shakka babu. Idan ka duba wannan lissafi yadda yake a daidai wannan gabar, cuta kake fama da shi, ƙyanda ne ko asma ne ko kansa ne ko basir kake fama da shi, ɗan karo ba ne ko mai tsiro, ka je wannan shago ka ci musu ga damuwarka. Amma a wannan lokaci mu tsaya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, saboda a Chelsea ya tabbata cewa an ba su dama su tattauna tare da ɗan wasa Duran, su yanke dukkan hukuncin da ya kamata dan ɗan wasan ya ɗauki takalman sai dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya ci gaba da murza mata leda. Amma rahotanni daga majiya mai tushe sun ce Aston Villa ta dage dole ne sai an yi wannan musanya ta ba ni gishiri in ba manta, saboda akwai dokokin da suke hanzarin cewa idan ba su yi yunkuri sun kare kansu daga karya su ba, to za a samu matsala. An bayyana cewa Aston Villa ta tuntuɓi Chelsea kan ɗan wasa Ian Maatsen. Ina ga abin da ɗan wasa Conor Gallagher ya ji kenan har ya tallafa wajen ganin cewa yayi maganin hankalinsa yanzu baya kan komi illa gasar cin kofin Euro, kuma baya son wannan musanya ta bani gishiri in ba kamar da tare da shi a cewar bayani. Za mu jira mu ga lamarin Chelsea. Ka san Chelsea na fita sha'anin su yanzu, Chelsea ji da kansu. Ba ma abin da ya dame da su. Wani shi yasa yanzu bani da ƙungiya. A kasuwa nake ma na ga wani farashi na gudu ya ke taya ya ke ko yarjejeniya ba a bayar da ni. Kwarai da gaske. Amma dai sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal bayanai sun tabbatar da cewa kamar da na faɗa tun farko, yunkurin da magoya ba suke na ganin cewa sun ƙara wato tallafa ƙungiyar ta yi yunkuri na ganin cewa ta kawo ɗan wasa Jamal Musiala.
Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, rahotanni da suke fitowa, saboda bayanai sun fito daga shafuka majiya mai tushe cewar akwai wata ƙungiya wanda take murzale da a gasar cin kofin zakaru ta tuntuɓi Everton kan ɗan wasa Amadou Onana. Ba a bayyana sunan ƙungiyar ba, amma rahotanni da ke kusa da wato majiyoyi da suke kusa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun nuna cewar Amadou Onana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tuntuɓi wato Everton dangane da shi. Dan shi kan kuɗin fansansa ana maganar euro miliyan 50, fan miliyan 50 a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ake tunani zai kai ga matakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Amadou Onana a ciro ɗin rahotanni. Tunda idan baka manta ba, ƙungiyar dai ta kwana biyu tana kallon wannan ɗan wasa idan ka duba lissafin yadda yake a sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a ciro ɗin rahotanni. Kazalika har yanzu a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dai har yanzu tana nan tana ci gaba da lissafi kan ɗan wasa João Neves na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. An ce suna ci gaba da bibiyansa, suna kallon lamarinsa, suna kallon wasannin da yake bugawa, suna sharhi akai, kuma suna duba na tsanaki dangane da shi. Amma matsalan shine kuɗin da za a biya. Arsenal suna da kuɗi. Abin da zan gaya ma, suna da kuɗi, ina ga sun fi samun daga su a ƙasar Ingila wajen kwanciyar hankali kan maganar kashe kuɗi a kasuwa sai Manchester City. Ba wasu kuɗaɗe maƙudai suke biyan albashi ba, kuma ba wasu kuɗaɗe maƙudai suka kashe wajen cefano 'yan wasa a kwanakin baya bayan nan ba. Inda suka fi mai da hankali shine yadda za su inganta togarsu ta hanyar da ya dace wajen cefano matasan 'yan wasa. Suna da kuɗi a asusunsu, in har suka biya wannan euro miliyan 120 suka ɗauki João Neves daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, billahi lazi sun shuka tsiya. Wannan ɗan wasan dan an ci idan ya samu gurbin taka leda a sansanin ƙasar Portugal a wannan gasa na cin kofin Euro, zan maimaita kaina, rabin duniya sai sun bi shi domin ganin cewa suna buƙatar sa. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan wannan ɗan wasa. Tuni ɗan wasa Reiss Nelson ya furta a Arsenal cewar yana buƙatar a bar shi ya duba na tsanaki kan jerin ƙungiyoyi da suke zoke sa domin yanke hukuncin cewar shin ga ƙungiyar da zashi. Su Crystal Palace ne, Fulham ne, West Ham United ne, duka suna nan kace-kace suna bibiyan wannan dan wasa, kuma za mu jira mu ga hukuncin da dan wasa Reiss Nelson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din zai yanke a daidai wannan gabar na cewa shin ga sabuwar ƙungiyar da za shi a ciro ɗin rahotanni da suka tabbatar. Mu buga rikicin mu da 'yan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan minti. Ina ganin su suna korafi. Na san sun fi kowa yawa, ban ci ba ku fi kowa yawa ba, amma lokaci ne kowa ana barin sa ƙarshen nan. Ƙwarai ku da gaske idan kun kwantar da hankalinku fa kenan. In kuma kun ɗaga hankalinku shikenan. Yawa dan dama ni na saba rikici da ku, ku abokaina ne kun sai za ku zo mu fafata ne cikin kwanciyar hankali ba kuwa. Ba ma wani ruwan ba wanda ma zai ji mu za mu rikicin mu gama. Amma bayanan da suke fitowa daga sassanin Madrid sun tabbatar da cewa Nacho Fernandez yanzu kam tattaunawa ta riga da ta yi nisa tsakanin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ita, tunda mahukuntan ƙungiyar sun riƙe wuta. Suna sa ran cewar nan ba da jima ba Nacho Fernandez zai zama mallakin su tun ma kafin a karkare gasar cin kofin Euro. Tuni dai tabbatar cewar Nacho Fernandez zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid idan baka manta ba tun a ƙarshen kakar wasa, saboda tabbas a wannan minti da ake ta bayani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta ma riga ta sani cewar ɗan wasan zai adabu da ƙungiyar, kawai ba'asi take dako daga bakin su a hukumance na cewar tabbas ɗan wasan ya yanke hukuncin barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din tun daga shi tattaunawa ta nisa tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Al Ittihad na ƙasar Saudi Arabia. Dan wasa Leny Yoro kamar da ka sani shine wanda Madrid ke harin cewar zai mai gurbin wannan dan wasa a cikin tawagarta. Juni Calafat a cewar wasu bayanai da suka fito, wanda ya kasance mutum ne da ke kula da al'amuran da suka shafi maganar shige da ficen 'yan wasa a Real Madrid. A ganawa da suka yi tare da bikin karkare kakan wasa na wato ma'aikata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu, an bayyana cewa akwai bayani da ya fito na cewar idan har kaga Juni Calafat ya sanya suit a jikinsa, wannan rigunan da kaga suna saka, to idan ya saka wannan suit da alama cewa akwai wani babban abu da ke tafi kenan a cikin sansanin Madrid. Bayan ya saka wannan riga washe gari aka yi wannan biki na liyafar na karkare kakan wasa. To a wannan liyafa da aka yi, sunan dan wasa guda ɗaya ne yake bakin duka mahukunta a sansanin Real Madrid, Leny Yoro, na cewar a rahotanni zai zo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid nan ba da jima ba. Ana ganin abin da Juni Calafat ya mai da hankali kenan a wannan minti na ganin cewar Madrid ta samu mutumin da take buƙata, wannan dan wasa Leny Yoro, domin ya mai gurbin dan wasa Nacho Fernandez a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, kamar da bayanai suka tabbatar a ciro ɗin rahotanni. Juni Calafat shine mutumin da yake kula da bangarori daban-daban na cefanen 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma ya mai da hankali ne yanzu tukuru Wajen ganin cewar Madrid ta zarce Liverpool, ta zarce Manchester United da PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United baki ɗaya, ciro su rahotanni da suke zawarcin wannan ɗan wasa domin ganin cewa ta ɗauke shi. Dama abin da ya fi mai da hankali akan shine Real Madrid ɗin, dan an bayyana cewa sai idan ya fahimci cewa ba zai je Madrid ba, nan ne zai yanke hukuncin dangana wata ƙungiya domin ya taka leda. Bar mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dan wasa Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lille din a daidai wannan gabar, wanda shugabanta ya riga tabbatar da cewa dan wasan zai adabo da ƙungiyar a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Na ce muku in mun je Madrid za ku ji rikici kan dan wasa wato Alphonso Davies. Alphonso Davies har yanzu bai yanke hukunci kan makomarsa ba. Har yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta bayan tayin da yake kan teburinsa bai amince da shi ba, saboda tayin yayi ƙasa da abin da yake buƙata. A cewar bayanai da suka fito, wannan sabon kontragi abin da ɗan wasan yake buƙata shine yana buƙatar jimillan kuɗin da zai samu na albashi a wannan kontragi da kuma kuɗin da zai samu na garaɓasa na sanya hannu akan wannan sabon kontragi da yake buƙata daga hannun bayan ya kai euro miliyan 100. Shi kaɗai ba euro miliyan 100 yake buƙata jimilla daga wannan kontragi da yake son saka hannu a kai. Yasa ya dage akan wannan euro miliyan 16 a matsayin kuɗin albashinsa. Kuɗin garaɓasan sanya hannu akan kontraginsa ana maganin euro miliyan 15 shine abin da yake buƙatar Bayern Munich ta bashi. Tare da jami'insa shi ma akwai nasa kasan a cikin wannan tayi da suka miƙa wa ƙungiyar ta Bayern na cewar ga abin da ɗan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ta Bayern Munich yake buƙata a cewar ɗan rahotanni. Shi ma dai maganan banza yake so. Ta ya za a yi wannan yunkuri na ganin cewar an ba shi euro miliyan 100 akan albashi kawai da maganan kuɗin garaɓasa na sanya hannu akan contract? Akwai rikici ba. Billahi lazi akwai rikici. Madrid din kuma an bayyana cewa ta ma ki ta yi wani tayi, yanzu ta ki ta yi motsi, kawai ta zuba ido tana kallon lamarin ne. Dan bayani yanzu an bayyana cewa ta ma riga ta saduda, ta yanke hukuncin cewa idan ma bai sanya hannu a wannan kasuwa ba, to dole za ta haƙura ta bar shi ya karkare contractin sa. Riski za ta ɗauka ta fanjima fanjam in ta ruwa rijiya kawai. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan a daidai wannan lokaci na ganin cewa sun yanke wannan hukunci na maganan idan har dan wasa Alphonso Davies bai yanke wannan hukunci na saka hannu akan contract ba, za su bar shi ya karkare contract sa domin a ƙarshen shekakan wasa mai kamawa ya zama na cewa shi mallakin Madrid ne kawai a lokacin da ta ga dama. Zai ba su Kylian Mbappe, David Alaba, Antonio Rudiger da Toni Kroos, wanda yake yanzu ke shirin jingiri ko da ke Madrid ta biya kuɗi ta ɗauki Toni Kroos. Kwarai ko da gaske zai ba sahun David Alaba musamman, ƙwarai ko da gaske, wanda ya fito daga bayan din akan contract na kyauta. Kuɗin contractin sa ya kare, ba kuɗi da Madrid ta biya, shi kaɗai aka ba kuɗi. Alaba zai fi sahun wato Antonio Rudiger da kuma shi karan kansa yanzu da ke shirin shigowa tare da Kylian Mbappe. Madrid ta fahimci kasuwan kyautar nan fanna gama. Billahi ladi ɗan wasa masu nagarta kawai take ɗiba masu amfani a wannan kasuwa. Shi yasa su Buhari Lawan za su suna ta maka wasu jawabai jawabai saboda sun ci wasu kofuna. Su sarkin yaƙi sun riƙe wuta, dama sun dage Mbappe, to ga Mbappe ya zo kan. Kwarai ku da gaske su Shafi'u. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kan wannan dan wasa Alphonso Davies, wanda yanzu kam ya tabbata cewa kamar bayan din ta saduda, abin da take dako kawai shine dan wasan ya yanke hukunci idan ya zauna a cikin ƙungiyar magana ya kare, amma bai zauna ba za su bar shi karkare contractin sa kafin ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar zai hambani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.